Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Jinin Jikina, wanda yake zuwar muku duk ranar Asabar, wallafar Maman Nurul Huda. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, makon da ya gabata mun tsaya inda wani daga cikin wanda suka taimaka ma Amar yana ganin Samhat ya ce, "Please ku zo mu taimaka mata." Cikin gaggawa, yarinyar akwai taimako. Da gudu suka ɗauke ta a titi zuwa gefe. Salma da ke jan mota, gudu take yi sosai kar a kama ta domin an fara halbinta, wasu kuma na binta a mashin. Aiko bata lura da tanka direba da ke shigowa roundabout ba, ya kwashe ta ta yi losing control. Motan ya faɗa a kwata, kafin a taimaka mata, motar ya yi explode. Kira Amir ne ya shigo wayar Samhat, domin yana son ya faɗa mata Ismat ta fara motsi. Kawai sai ya ji muryar wani ya ce, mai wayar ta yi hatsari. Miƙewa ya yi ya ce, "What?" Sai kuma ya daidaita nutsuwar shi, don bai san Hanifa ta gane. Fita ya yi yana cewa, "Yanzu zan turo ambulance." Ko da Amir suka je, tsaye suka samu Amar na kallon Samhat sai hawaye kawai yake yi. Amir ya jijjiga shi ya ce, "Bro, bro," amma ko motsi. Kallon mai shago yayi ya ce, "Ina zan samu ruwa a bokiti?" Mai shago ya ce, "Bari a kawo maka." Aiko ana kawowa ya watsa wa Amar, sai a sannan ya saki ajiyar zuciya. Ya ce, "Tana numfashi ko?" Amir ya ce, "Ka je ka duba." Yana zuwa ya ɗauke ta ya sa a kafaɗa ya shiga ambulance. Haɗe bakin su yayi ya ce, "Sam, hold on, kin ji?" Resuscitating ɗinta ya fara yana danna ƙirjinta, amma ko motsi, sai hawayen da ke bin gefen idonta. Cikin tashin hankali ya kalli wata nurse ya ce, "She needs blood." Hannu ya bata aka fara jan jinin shi. Amir ko cikin tashin hankali ya kira Ummi ya sanar da ita. Ya ce, "Amma kar a sanar da Ami." Ta ce, "Ai ko Ami na hanyar asibiti, sai dai in kira ta in ce mata ta jira ni za mu yi magana." Ya ce, "Okay, da sauƙi ko?" Ya ce, "Eh." Dan bai son ɗaga mata hankali. Kira Ami Ummi ta yi ta ce, "Ki jira ni a gida, gani nan zuwa." Ta ce, "To." Har na shirya zuwa asibitin in shirya da ‘'yata Samhat, amma zan jira. A gurguje Ummi ta shirya ta je gidan. A zaune ta tarar da Ami da mai aikin da Amar ya samo mata Talatu suna hira domin Amar ya canja mata gida. Bayan sun gaisa Ummi ta ce, "Wai ina ‘'yar uwar mahaifiyarsu Samhat ne?" Ami ta ce, "Ai na faɗa miki marainiya ce." Ummi ta ce, "Ya sunanta, domin Samhat na yawan yi min kama da mahaifiyata Safiya." Ami ta ce, "Allah sarki, a labarin da Saratu ta bani ita a gidan marayu ta tashi, kuma tsintarta aka yi tun tana da shekara 2." Miƙewa Ummi ta yi ta ce, "Saratu kuma? Shekara 2?" Ami ta ce, "Ai sun mata hoto kuma tun ran da aka sato ta, amma menene yasa kika tambaya?" Ummi ta ce, "Kun taho da hoton?" Ami ta ce, "Eh, har wanda ta girma ma na taho da su saboda su Samhat." Ta ce, "Mu gani." Ɗaukowa Ami ta yi ta nuna mata. Ummi ta ce, "Wallahi Maryam ce." Ami ta ce, "Ni fa ban gane ba." Ummi ta ciro wayarta ta danna ma mahaifinta kira, yana ɗagawa ta ce, "Ai na gan 'ya'yan Maryam, ashe ba mutuwa suka yi ba." Miƙewa yayi ya ce, "What, ga mu nan zuwa." Kira Anty Ruƙayya ta yi ta sanar mata, ita ma ta ce, "Gani nan zuwa." Ami ta ma ruɗe. Ummi ta rungume Ami ta ce, "Na gode ‘yar uwa, mun daɗe muna neman su, har Maiduguri muka je aka ce mana kun mutu." Ami ta ce, "Amma ba za a raba ni da su ba ko?" Ta ce, "Har abada ke uwa ce a gurinsu." Tare suka je asibiti, amma lokacin Bubu na emergency da Samhat kuma ya hana a shiga. Ummi ta kalli Amir ta ce, Ya jikin nata? Ya ce, bai fito ba kuma ya hana a shiga, ko dokta ɗin ya hana. Ummi ta ce, bari in je charging room, zan shiga in taimaka mai. Ammi cikin rashin fahimta ta ce, jikin Hanifa ya tashi ne? Ya ce, Ammi, ki kwantar da hankalinki, za ta samu lafiya, Samhat ce ba lafiya. Zama Ammi ta yi ta ce, wannan wani irin jarabawa ce, da ƙyar Bobo ya ceto rayuwar matar shi. Ummi ce ta fara fitowa tana share zufa. Amir da Ammi suka miƙe. Amir ya ce, ya jikin nata? Ummi ta yi murmushi ta ce, da sauƙi, ta bugu ne a kai. Amma Samhat is a fighter, za ta farka nan da 4 hours. Ammi ta ce, alhamdulillah. Ummi ta ce, je ka lallashi ɗan uwanka domin kuka yake kamar mace. Ya ce, kai Ummi. Ammi ta ce, bari in leƙa Ismat. Kafin su yi magana Amar ya turo Samhat. Wani special room ya kai ta. Ummi ta bi shi. Amir ya ce, Ammi, bari in je in ɗauko Anwar na roƙi DPO an fitar da shi. Ta ce, a dawo lafiya. Zama Bobo ya yi a kujera ya kama hannun Samhat ya ce, Sam, please wake up, this clothes doesn't fit you. Ya ƙara magana da kallon rigar jikinta na marasa lafiya. Kissing ɗin goshinta ya ce, my crazy and amazing wife. Hello, hi, bye bye. Magana yake yi kamar tana jin shi. Ummi ta ce, dama son ka iya surutu haka kake basar da mu? Dole ne mu ma ku so Samhat domin jinin ku ce. Ta kowane fanni. Ya ce, how, mom? Ta ce, Samhat ‘yar Maryam ce da nike ba ku labari wanda kwanaki muka je Maiduguri neman su. Ya ce, what? Ta ce, yes dear. Umma na da Alhaji suna hanya. Ya kalli Samhat dariya suɓuce mai ya ce, ikon Allah, shi yasa da na haɗu da ita a Abuja na ji ina son ta. Ta ce, ni ma haka, ta daɗe tana min kama da Umma. Ya ce, haka ne, Ummi Hajiya ta kira wai tana hanya har da cewa za ta ci miki mutunci. Ummi ta ce, ina jiranta, ita ta san inda nike ji kuwa a ce uban ‘ya'yana za a yanke mai hukuncin kisa. Ya ce, kar ki damu, gwamma ya amshi hukuncin shi ko Allah zai mai rahama, gaskiya Hajiya ta cuce shi. Ummi ta ce, ai ya kamata iyaye mu dinga kula wajen bawa ‘ya'yanmu tarbiyya. Ta ce, kai, bari in leƙa Ismat domin na san auta ta samu lafiya. Murmushi yayi ya ce, ai kuwa domin ɗazu na ji tana hira. A zaune ta same su suna hira da Ammi. Ummi ta ce, ke auta, wai ya aka yi kika samu ciki bayan ko tarewa baki yi ba? Rufe fuska ta yi cike da kunya. Ammi ta ce, an rabu da su, ina jiran su ne, wato duk gargaɗin da na musu akan sai ta yi JAMB za a tare. Ashe sun mayar da ni yarinya. Ummi ta yi murmushi ta ce, yaran yanzu ba kunya. Wato dai Amir wayo ya yi mata. Ammi ta ce, ai da ta ji sauƙi zan tafi da ita sai an yi jarabawar nan. Na san babu karatun a zuciyarku. Ummi ta kalla Hanifa da ta rufe ido kamar mai bacci don kunya. Ta ce, auta gata ake miki, saura da mun koma gida ki sake buɗe mai ƙafa ya yi miki ciki. Wallahi maganar karatunki ya ƙare, sai dai a ƙaro wata. Shigowar su Amir ne ya sa Ammi yin shiru. Ummi ta harare shi. Anwar ya duƙa har ƙasa ya gaishe ta, sa amsa cikin sakewar fuska. Wurin Ammi ya je ya durƙusa ya ce, Ammi, dan Allah ki gafarce ni. Cikin ɓacin rai ba tare da ta kalle shi ba ta ce, ka tashi ka bani wuri, ka je ka nemi mahaifiyarka, amma ni ba mahaifiyarka ba ce. Anwar, ni zaka ci wa mutunci? Kama ƙafar ta yayi ya ce, Ammi, ki yi haƙuri, na tuba. Ummi ta ce, ki yi haƙuri, ai ba laifin shi ba ne. Ammi ta ce, to na ji, amma ya bani takardar Ismat. Ummi ta ce, ni kuma ba zan yarda a sako min ɗiya ba. Anwar, tashi ka je ka yi jinyar matarka. Miƙewa ya ce, na gode. Yana so ya tambayi ko cikin tana nan amma yana jin kunya. Kallonta ya yi cikin tausayawa ya ce, please forgive me. I love you my Ismat. Amir ya ce, su Ummi na nan fa kake soyewa. Murmushi yayi ya ce, ya jikin Samhat? Ya ce, da sauƙi. Amir ya ce, Ummi, me ya samu auta na ganta ta yi shiru? Ummi ta ce, ai gaskiya muka faɗa mata, wato sai da ka ɗirka mata ciki bayan an hana ku fita. Fita yayi yana cewa, kai Ummi, kina bani kunya. Anwar yayi dariya yana gyara wa Ismat kwanciya. Da yamma su Umma suka iso da Alhaji har da Anty Ruƙayya da yaranta 'yan biyu, duk mata amma ba su da kama. Umma na ganin Hanifa ta rungume ta tace, tabbas ke jini na ne. Na ji shi a jikina. Alhaji ko ɗakin Samhat ya ji yana ta mata addu'a ya ce, ikon Allah, ashe da rabon za mu ga jinin Maryam.
Ammar ta yi murmushi ta ce, "Yaya Ammar, wallahi tana da kyau." Murmushi ya yi. Ammi ta ce, "To auta, sai a bar gadon haka tunda an ji sauƙi. Saura a fara kula miji." Shigewa ta yi toilet da gudu tana murmushi. Ta ce, "Kai yaya, ka bani kunya." Ammi ta ce, "Mu koma gida a barwa kowa matar shi yayi jinya." Ummi ta ce, "Gaskiya ne kam." Miƙewa suka yi da baƙin suka tafi gida. Suna tafiya Ismat ta farka da gudu. Anwar ya kira Ammar ya duba ta, ya ce, "Alhamdulillah, komai ya zo da sauƙi." Anwar ya ce, "But yaya, cikin ya zube ne? Domin ta faɗa min tana da ciki." Ya ce, "No, yana nan." Murmushi Anwar ya ce, "Na gode, yaya." Ammar ya ce, "Na tafi, ka kula da ita." Yana fita Anwar ya kama hannun Ismat yana murmushi ya ce, "Ya jikin, my wife?" Ai sai ta fashe da kuka cikin tashin hankali ya ce, "Subhanallah, me ya faru?" Ta ce, "Ni dai ka wuce, ban son ganin ka." Ya ce, "Me yasa, baki so na kenan?" Ta ce, "Eh, bana son ka, ka sake ni, kai mugu ne." Ya ce, "Ai da ni da ke takalmin kaza mutu ka raba." Bayan kwana 3 har yanzu Samhat bata farfaɗo ba. Hajiya Aisha ta zo gida ta zazzaga wa Ummi rashin mutunci, ta ce akan 'ya'yan Muhammad Ummi ta sa aka kama Abba. Har station ta je ganin Abba, sai dai tana zuwa Abba ya yi mata tas. Ya ce, "Mama, kin cuce ni fa, ki bani tarbiyya mai kyau ba. Gashi kin jefa ni a masifa. Na girma da son zuciya da neman duniya, ashe gaskiya ta ƙanwata Zainab take cewa in daina biye miki. Hawaye kawai take yi. Ya ce, "Ki gaggauta neman yafiyar Ubangijinki domin kin zalunci mutane." Ya ce, "Mama, kawo kunnenki ki ji." Kunnenta ta bashi, ai sai ya gatsara mata cizo. Ƙara ta saki, sai ya yi murmushi ya ce, "Wannan tabo ne na yi miki saboda ya zame miki darasi da 'yan baya masu hali irin naki. Domin kullum zan yi ta tuna miki ke kika kashe ɗanki." Kuka ta fashe da shi. Da ta bar station bata biya gidan su Ummi ba, Abuja ta yi direct, ta kulle kanta a ɗaki tana ta kuka. Bayan kwana 2 aka yanke wa Abba da JB da kuma minista da Senator Abban Kairat hukuncin kisa, domin Abba ba tare da ya wahalar da shari'a ba ya amshi laifin shi, inda ya tona asirin abokan shi. Kafin a yi hanging ɗin shi sai da ya nemi ganin Ummi da yaron shi, lokacin har Ismat ta fara takawa sun ma koma gida. Ya roƙe su gafara tare da neman alfarma su yi ta mai addu'a. Kowa sai da ya zubar mai da hawaye. Hanifa ko rungume shi ta yi ta ce, "Abba, ka zauna da mu." Murmushi yayi ya ce, "Ya haƙuri auta. Dole in girbi abin da na shuka, ku nemo ‘yar uwata Zainab, ita ce kaɗai wadda ta rage min." Da Hajiya Aisha ta ga sanarwa a TV, take mutuwar ɓarin jiki ya kama ta. Kuma babu kowa a gidan, duk house girls sun gudu saboda halinta. Cikin kwana 3 kacal ta bar duniya saboda yunwa da azabar ciwo. Su Ammar da maƙota suka kira su domin ta fara wari, su suka mata sallah kafin a binne ta. Bayan wasu kwanaki Ismat ce zaune tana hira da Hanifa, Anwar ya shigo. Haɗa rai ta yi ta ce, "Sannu." Zama ya yi ya ce, "Autan family, ki je mijinki wai ki kawo mai abinci." Turo baki ta yi domin ta san ba abinci yake so ba. Yanzu sai ya ɗirka mata ciki, ta shiga uku. Kicin ta je ta haɗa mai abinci mai rai da lafiya a tire, ta tafi part ɗin shi tana gunguni. Shi ko Anwar kallon Ismat ya yi, da ta ƙara haske ta yi kyau, ya saki murmushi ya ce, "My love, yaushe za mu koma gidanmu? Na gaji da zama a nan." Ko kula shi ba ta yi ba. Har ya gama surutun shi ya tashi. Afra yarinyar Anti Ruƙayya ce ta shigo. Ta ce, "Gaskiya ya kamata ki yafe mai haka. Har ya fara bani tausayi." Ta ce, "Babu ruwanki." Afra ta ce, "To baki son shi, ni zan aure shi." Ismat ta ce, "Kan uba mijin nawa? Ai wallahi baki isa ba." Hira suke, Ismat ta ce, "Ni fa ina son mijina, kawai dai ina son ya koyi darasi ne." Afra ta yi murmushi ta ce, "Gaskiya ya kamata kam, amma ki bar shi haka." Ɓangaren Hanifa ko da sallama ta shiga part ɗin Amir. A falo ta same shi yana aiki a laptop. Shiga ta yi ta ajiye tray ɗin ta gaishe shi, har za ta fice. Ya jawo ta ya ce, "Haba Hani, muna faɗa ne?" Ta ce, "A'a, bar ni in wuce kafin Ummi ta yi faɗa. Ta ce in daina kula ka." Ya ce, "Ai ba sa nan kuma ai ba za su sani ba." Ta ce, "Ni dai a'a."
Ya ce, "Ok, tafi kawai, zan kira Kairat ta min." Haɗe rai ta yi ta ce, "Gaskiya ba na son haka, na amince." Nan fa Amir ya fara buga aiki. Amar ne zaune a asibiti, duk damuwa ta dame shi. Bai taɓa tunanin Sam za ta kai 2 weeks ba ta farka ba. Ita ko Amar ta cika shi da surutu. A hankali Samha ta fara motsa yatsunta kafin ta buɗe ido ta sauke su a kansa. Shi bai ma lura ba, ji ta yi Amar na cewa, "Ai ni na daɗe ina son in samu namiji haka." Samhat a ranta ta ce, "Hello, hi, bye bye, a gabana suke zance, o daman so yayi in mutu yayi aure." Ummi ce ta turo ƙofar ta ce, "Daughter, ashe kin tashi?" Ta yi murmushi ta ce, "Eh." Kallonta Amar yayi ya ce, "Yaushe kika farka ban sani ba?" A ranta ta ce, "Ina za ka sani kana zance, yanzu zan muku rashin mutunci." Kallon Ummi ta yi ta ce, "Ummi, waye wannan kuma?" Gabansu ne ya faɗi, don sun zata ta yi losing memory ne. Miƙewa ya yi ya ce, "What? Sam, baki gane ni ba?" Ta ce, "Eh, ko kai shugaban ƙasa ne da ya kamata in gane ka." Ba tare da ta jira me zai ce ba ta kalli Ammi ta ce, "Ammi, ya jikin Hanifa da Ismat, kuma su Anwar da ya Amir da su Hajara da Ummita?" Ammi ta girgiza kai domin ta san halin Samha. Shi ko a ran shi ya ce, "Har da Haskell ta tuna amma ban da ni, lallai Sam akwai iskanci." Ita kuwa Amra murmushi ta yi domin ta lura saboda ita Samhat ke yi, domin hararta take yi ƙasa-ƙasa. Ammi ta ce, "Mu dai mun tafi, Allah ya ƙara lafiya." Ummi ta ce, "Babu ta inda ke miki ciwo ko?" Ta ce, "A'a, ina dai jin jiri da ciwon kai." Ta ce, "Ai dole ne, kin daɗe a kwance shi yasa." Ta ce, "Ummi, zan sha bobo." Ummi ta ce, "To bari son zai kawo miki." Salama suka yi wa su Ummi ta ce, "Amra, ko za ki bi mu?" Ta ce, "No, an jima zan dawo." Kallon ta Amara yi ta harare shi ya ce, "Ikon Allah." Ya ce, "Sam, bari in samo miki abinci." Ta ce, "In ka gan dama ka bari in mutu da yunwa, sai ka ji daɗin ƙara auren." Ya ce, "Haba Sam, me yayi zafi haka?" Murguɗa mai baki ta yi. Amar ta ce, "Ke wace irin mata ce, daga farfaɗowa sai masifa?" Kallon da Samha ta yi ta ce, "Hello, hi, bye bye. Daga ina kuma? Wa ya sa bakinki?" Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.